Waɗanda suka fi yawan yin salati zuwa gare ni. Don haka idan kana so ka kasance mafi zama kusa ga manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi a ranar lahira, ka kasance mafi cancanta cikin waɗanda za su zamanto na gaba-gaba tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kasance kana yawaita yin salati zuwa gare shi. Yake cewa rawar Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin, wa qala hasanun sahihun, ya ce wannan hadisin hasan ne, hadisi ne mai kyau kuma hadisi ne ingantacce. An Ubayy bin Ka'ab qala, an karbo daga Ubayy dan Ka'ab ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance, idza zahaba thuluthal layli, idan kashi ɗai daga cikin uku na dare ya tafi, kama zai tashi, faƙala sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullaha, ku ambaci Allah, uzkurullaha, ku ambaci Allah a cikin wannan lokaci ɗin. Ja'atir rajifa, busa ta farko ta zo, lokacinta yayi kusa, tatba'u harradifa, sannan kuma busa ta biyu za ta zo. Yake cewa ja'atil mautu bima fi, mutuwa ta zo da abin da yake tare da ita na firgici da na tashin hankali. Ja'atil mautu bima fihi, ya ce mutuwa ta zo ta tare da abin da take haɗu da shiya. Qala Ubayyu, sai Ubayyu ya ce, qultu ya Rasulullah, nice ya manzon Allah, inni ukthiru salata alayka, ni na kasance mai yawaita yin salati zuwa gare ka. Fakam aj'alu laka min salati, mi a adadin abin da ya kamata in sanya ma na yin salati zuwa gare ni? Duka rayuwata mafi yawanta ta kasance ina yin salati zuwa gare ka. To wannan aikin da nake yi yayi, ko kuma a'a akwai wani adadi wanda ya kamata in keɓance na gabatar da salati zuwa gare ka? Faƙala, sai manzo yake ce ma Ubay, ma shi ita, a'a ya danganta gwargwadon abin da ka so, gwargwadon abin da kake iyawa. Ƙala, sai ya ce, ƙultu, sai ni ce, arrubu'u, shin zan sanya yin salati zuwa gare ka, zan yi rubu'i kashi ɗaya cikin huɗu, ko in raba rayuwata alal misali ko ayyuka na kashi huɗu, sai in ɗauki rubu'i daga cikin lokacina ya kasance shine zan gabatar da salati zuwa gare ka. Ƙala ma ita, sai manzo ya ce masa, a'a ya danganta ga yadda ka so ko ga yadda kake da dama. Fa in zitta fa huwa khairul laka, in ma ka ƙara saman rubu'i to wannan ya fi zama alkhairi gare ka. Shine sai ci gaba da ce masa, ƙala qultu fasulusain, to yanzu zan sanya kashi biyu cikin huɗu ko kashi biyu cikin dare wanda zan gabatar da salati zuwa gare ka. Ƙala ma ita, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in ka so yin haka din, fa in zitta fa huwa khairul laka, idan ka ƙara saman haka to yafi zama alkhairi gare ka. Qultu, sai ni ce, aja'alu laka salati kullaha, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, zan sanya dukkan dare ɗin nan ya kasance lokaci ne wanda zan yi riƙa yin salati zuwa gare ka. Ƙala, sai manzo ya ce masa, izan, lalle idan ka aikata hakan, tukfa hammaka, za a biya ma buƙatunka gaba ɗaya, wa yughfaru laka zambuka, sannan kuma za a gafarta ma zunubanka. Kaga kenan idan mutum yana so Allah madaukakin sarki ya biya masa buƙatun shi, to ya kasance yana yawaita yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana zamantowa sanadi na biyan buƙatun bayu gaba ɗaya. Da haka manzo yake ba Ubayy labari cewa lalle tabbat idan har duk rayuwarka gaba ɗaya ka bayar da ita, ko duk darenka gaba ɗaya ka bayar da shi kana salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to duk wata buƙata taka za ta samu biya, sannan kuma zunubanka gaba ɗaya za a gafarta maka su. Shine yake cewa rawan Nisa'i, Nisa'i ya ruwaito wannan hadisin, wa sahahahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi ne sahih. An Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik, qala, Anas ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla alayya salatan wahidatan, duk wanda yayi salati zuwa gare ni salati guda, sallallahu alaihi ashara salawat, shi kuma Allah maɗaukakin sarki zai yi salati zuwa gare shi salati 10. Don haka idan ka yi salati zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya, Allah maɗaukakin sarki zai yi ma salati nawa? Salati 10. Wanda yake mun haɗe a can baya, Kurɗabi yake cewa salatin Allah zuwa ga bawa shine me? Shine bawa ya samu rahamarsa da yardarsa. Don haka idan ka yi wa manzo sallallahu alaihi salati ɗaya, za ka samu yarda daga Allah har yarda 10. Sannan kuma za ka samu jinƙai daga wajen Allah har jinƙai guda 10. Kaga Allah maɗaukakin sarki zai yarda da kai, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai yi ma jinƙai, zai tausaya ma, zai rangwamta ma, zai sassauta ma a cikin al'amuranka. Yake cewa wa huttat anhu ashara khati'at, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai shafe ma kurakuranka guda 10. Zunuban da bawa yayi aka rubuta masa sanadin salati guda da kai zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah zai shahe ma kuskure 10. Wa rufi'at lahu asharu darajat, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa sanadin salati guda za a ɗaukaki darajarka har guda 10. Allah maɗaukakin sarki zai ɗauki darajar bawa na ɗaya darajarsa ko a rubuta ma ayyukan ladarka daga mataki na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku har zuwa na 10. Kaga wannan salati zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana da matsayin muhimmanci ga musulmi. Wannan hadisi yake cewa rawal Baihaqi, Baihaqi ya rawaito wannan hadisin, wa hassanahu al-Albani, haka ma Albani ya ce wannan hadisin hasan ne, hadisi ne mai kyau. An Abi Umama, an karɓo daga Abi Umama, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, uksiru alayya minas salati fi kulli yawmi juma'atin, ku yawaita yin salati zuwa gare ni a cikin kowane wuni na juma'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga al'ummarsa cewa ku yawaita yin salati zuwa gare ni a cikin kowane wuni na ranar juma'a. Yake cewa fa inna salatu ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi juma'a, haƙiƙa salatin da al'umma suke yi zuwa gare ni ana gitto su a kowace juma'a. Idan juma'a ta yi, za a bijiro da ayyuka da salatin da bayi suke wa manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta juma'a. Yake cewa faman kana aksaruhum alayya salatan, duk wanda ya kasance an bijiro ayyukan shi aka samu yafi kowa yawan salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kana aqrabuhum minni manzilatan, shi kuma za a same shi zai fi zama kusa gare ni a ranar lahira, a ranar tashin kiyama. Idan aka gito ayyukan bayu a ranar juma'a sai aka samu ga wani bawa yawan yin salatin shi yafi kowa yawa, to shi kuma zai kasance mafi kusa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a masauki. Kaga idan ka kasance masaukinka yana kusa ga masaukin manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan yana nuna cewa kana da girman matsayi, kana da girman daraja. To idan kana so ka zamanto makocin manzo sallallahu alaihi wasallam, to ka kasance kana yawaita yin salati a ranar juma'a. Yake cewa rawa Ahmad, Ahmad ya ruwaito wannan hadisin, wa sahahahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisi, ya ce wannan hadisin sahih ne, hadisi ne ingantacce. An Abi Talha, an karɓo daga Abi Talha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ja'a zata yaumin, ya zo wani wuni, wal bishru yura fi wajhihi, ana ganin alamun albishir a cikin fuskarsa. Abi Talha yake ba da labari yake cewa wata rana ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito a wajenmu zuwa gare mu, sai muka ga fuskarsa tana ta haske, tana ta walƙiya, yana ta murmushi, akwai alamun wani albishir wanda yake tafe da shi.
Shi ne ke cewa faƙala, sai manzo yake cewa innahu atani malakun, haƙiƙa wani mala'ika ne ya zo mini. Faƙala ya Muhammad, sai ke cewa ya kai Muhammad, inna rabbaka yaqulu, haƙiƙa ubangijinka yana cewa ama yurdika alla yusalli alayka ahadun min ummatika illa sallaitu alaihi asharan. Shin kana so in baka albishir, kana so in faɗa ma wata magana wadda zaka yadda da ita, zaka ji daɗinta, cewa ba wani ɗai daga cikin al'ummarka wanda zai yi salati zuwa gare ka salati ɗaya face Allah maɗaukin sarki ya masa salati 10. Wannan labarin da mala'ika ya zo yake ba manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji daɗinsa, ya yi sauri ya zo ya faɗa masa habbansa ga wani albishir wanda ya zo daga wajen Allah maɗaukakin sarki, cewa duk wanda ya yi salati ɗaya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'ummarsa, to Allah maɗaukakin sarki zai yi masa salati 10. Shi ne ke cewa wala yusallimu alaika illa sallamtu alaihi ashara, ba wani ɗaya wanda zai yi sallama zuwa gare ka face na yi sallama 10 zuwa gare shi. Idan mutum ya ce assalamu alaika ya rasulallah, to Allah maɗaukakin sarki zai maida wannan sallamar gabawa har su 10. Malamai suka ce yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam duk inda kake, idan ka yi shi, wannan ladar da wannan falalar za ta kai gare ka. Haka ma sallama ga manzo sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam sallama a duk inda kake, shi ma wannan ladar da wannan amsa sallamar zai koma zuwa gare ka. Yake cewa rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa sahahahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. An Abi Huraira ta qala, an karbo daga Abi Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la taj'alu buyutakum quburan, kada ku mai da gidajenku kamar makabarta. A shari'a musulunci ba a yin sallah a makabarta, don haka duk wanda bayin sallan nafila a cikin gidan shi, tamkar ya mai da gidan shi ne kamar me, kamar makabarta. Ana so musulmai su kasance suna yin sallan nafilfili a cikin gidajensu. Idan sallar nafila sallar farilla ce, ita kuma ana so musulmai su riƙa yin ta a cikin masallatai. To shine nan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu qabri, la taj'alu buyutakum quburan, kada ku maida gidajenku tamkar makabartu. Kenan kada ya kasance matsayinka na musulmi baka gabatar da wata sallah ta nafila a cikin gidanka. Yake cewa wala taj'alu qabri idan, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa har yau jiya kada ku sanya kabarina ya zamanto tamkar wajen idi. Kada ku zame da kabarina ya kasance wuri ne wanda za ku riƙa yawan zuwa. Ya kasance mutum ce a'a zai tashi ya tafi ba dan komai ba sai dan zuwa kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai da idan ka je wajen ibada, wajen aikin haji ko wajen umra, sai ka je a wajen ziyara. Yake cewa sallu alayya, ya kasance ku kasance kuna yin salati zuwa gare ni, fa inna salatakum tabluguni haythu kuntum, haƙiƙa salatin ku zuwa gare ni tana isa zuwa ga inda nake ta duk inda kuka kasance. Kenan idan kuka kasance kuna yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan salatin zai isan ma manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi ta duk inda kuka kasance a cikin duniya. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa sahahahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisin, ya ci hadisi ne sahih. An Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, haƙiƙa manzon Allah ya ce, man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna a wani wurin zama, lam yazkurullaha fihi, bai ambaci Allah a wannan wurin da ya zauna ba. Ka zauna a wani majalisi ko a wajen wani wajen aiki, Ko a wajen sana'a ya kasance har ka zauna ka tashi baka ambaci Allah a cikin wannan zaman naka ba, manzo ke cewa kanat alaihi minallahi tiratan, wannan mutum ya kasance yana da wata hasara da taɓewa daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka duk zaman da bawa zai yi a wuri, to yana da kyau a cikin zaman nan nashi ya kasance ya ambaci Allah. Har idan ka zauna ka tashi baka ambaci Allah ba a cikin zamanka, to ka kasance taɓaɓɓe, ka kasance mai hasara daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ci gaba da cewa wa maniddaja'a madja'an, duk wanda ya kwanta a wajen baccinsa, la yazkurullaha fihi, bai ambaci Allah ba a wajen wannan baccin nasa, a wajen wannan kwantawar da yayi, kanat alaihi minallahi tiratun, ya kasance yana da hasara da taɓewa a cikin wannan baccin nashi. Kun ga wannan yana nuna mana cewa a wuraren zamanmu duk abin da za mu yi ya kasance za mu ambaci Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa zayyanu majalisatikum bis salati alayya fa inna salatukum alayya Nura lakum yawmal qiyama. Yake cewa ku ƙawata wajajen zamanku da yin salati zuwa gare ni. Haƙiƙa yawan yin salatin ku zuwa gare ni haske ne a gare ku ranar alkiyama. Don haka idan an zo za a yi wata munasaba, za a tattauna ko za a yi wata magana ko za a yi mitin, sai a ce a yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin da za ku yi zai haskaka muku zamanku, kuma zai haskaka muku duk abin da za ku tattauna a cikin wannan zama ɗin. Haka ma ambaton Allah, duk wani aiki da za a fara yana da kyau a ce bismillahi, a ambaci Allah a cikin wannan aiki ɗin. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa duk wani aiki wanda aka fara ba ambaci sunan Allah a ciki ba, wannan aiki albarkashi yankakkiya ce. Da haka yana da kyau a matsayinmu na musulmi mu darajanta musuluncinmu, mu darajanta mahalicinmu, mu kuma bi duk umarnin da Allah maɗaukakin sarki yake bamu a cikin al'amuranmu. Idan muna kamantawa muna yin abin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa mu yi, to a cikin wannan ayyukan ne za mu samu taimakon Allah, za mu jinƙai, za mu samu daidaito. Amma ka zo a wajen aiki ga yadda ya kamata ka ambaci Allah, sai baka ambaci Allah ba a cikin wannan aikin, shikenan sai Allah ya fita a cikin wannan aiki din, sai ka yi aikin ya zamanto ba a samu mai ba, ba a samu dacewa ba. Wannan hadisin yake cewa rawat Tabarani, Tabarani ya ruwaito wannan hadisin, wa hassanahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya ce wannan hadisin hasan ne, hadisi ne mai kyau. An Hayyan bin Munquz anna rajulan qala, yake cewa an karɓo daga Hayyan, hakika wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, aja'alu sulusu salati alaika, shin zan sanya salati na a gare ka, zan kasa shi akan ɗai saman uku, zan sanya salati zuwa gare ka a ɗaya saman uku a cikin rayuwata? Ƙala na'am in shi'ita. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ce masa, idan ka so kana iya ka kasa rayuwarka, ka kasa kashi ɗaya a cikin uku, ya kasance kashi ɗaya ɗin nan duka zai zamanto kana yin salati ne zuwa gare ni. Ƙala as-sulusain, sai wannan yake cewa ko kuma a'a as-sulusain, kaso biyu, zan iya kasa rayuwata uku sai in ɗebe kaso biyu daga cikinta ya kasance duka zan kasance ne ina yin salati zuwa gare ka. Ƙala na'am, manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa awo, idan kaga kana da dama kana da iko zaka iya hakan. Ƙala fa salati kulluha, ya ce a'a zan sanya rayuwata, zan iya sanya rayuwata ta kasance gaba ɗayanta ina yin salati ne zuwa gare ka. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce mishi, idan ya kafika Allahu ma ahammaka, har idan ka yi hakan to Allah maɗaukin sarki zai isan maka ga duk abin da yake damunka. Duk wanda ya sanya rayuwarsa ta kasance gaba ɗaya yana gudanar da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah maɗaukin sarki zai biya masa buƙatunsa baki ɗaya. Shine ke cewa min amri duniyaka wa akhiratuka, Na daga cikin al'amuran duniyarka da kuma lahirarka. Da haka idan kana so Allah maɗaukin sarki ya biya ma buƙata, to ya kasance kana yawaita yin salati zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan babin ya kai ƙarshe. Za mu shiga sabon darasi wanda yake magana akan cewa kitabul buyu, babi wanda zai magana akan saye da sayarwa, zai magana akan cinikayya. An fahimci wannan ko? Allah a cikin Alkur'ani yake cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah madaukakin sarki ya halatta saye da sayarwa. Allah ya halatta cinikayya, amma kuma ya haramta a ci riba. To don haka kasuwanci da kuke gani shi ma ibada ce mai zaman kanta. Aiki ne wanda yake yana da kyau a ci duk musulmin da zai shiga harkar kasuwanci ya kasance yami yana da sani, yana da ilimi cikakke dangane da abin da ya shahi wannan ibadar da zai tunkara. Shine sai malam yake cewa fadlul iktisabu min alhalali wal amalu bil yad. Falalar neman abinci ta hanya ta halal da kuma falalar neman abinci ta hanyar aikin hannu. Da haka akwai falala bawa ya tashi je nemi abinci. Wannan neman abinci ya kasance kuma zaka neme shi ne ta hanyar halal. Akwai hanyar da idan ka nemi abinci ta wannan hanyar, hanya ce ta haram. Da haka zaka iya neman abinci ta hanyar haram ka samu, amma kuma wannan abincin da ka samu ta hanyar haram idan ka zo wajen Allah madaukakin sarki zaka yi bayani, zaka wa Allah bayani. Kada ka ɗauka a tun da kana neman abinci ta hanyar da Allah baya su kuma kana samu, kana ganin kamar hakan daidai ne. A'a, Allah yana wa ɗan adam ɗaurin talala. Kana bisa ga hanya ta nema wadda ba mai kyau ba, kuma Allah yana baka. Kuma duk da haka nan kuma Allah yana me yana jiran ka. Ranar da zaka zo ya tambaye ka abin da ka samu, ta wace hanya ka samo shi, kaga a wannan ranar zaka yi bayani. Ba wani bawa wanda face sai ya tsaya a gaban Ubangiji. Ubangiji zai tambaye shi cewa ya kai bawa na, a rayuwarka ta duniya da kai a cikin mi ka tahiyar da wannan rayuwa ɗin. Haka ma abincin da ka nemo, ta wace hanya ne ka nemo shi. Kuma haka ma yadda ka tafiyar da wannan abincin ko kuɗin da ka kashe, ta wace hanya ka samo su, ta wace hanya ka kashe su. Kaga a wannan rana ba a wa Allah kwana, ba a wa Allah abin nan ƙarya. Za ka haɗi abin da ka yi da abin da za ka yi. To don haka yana da kyau mu san cewa yadda za mu yi kasuwanci, duk yadda muke so mu tara kuɗi, to mu yi taka tsantsan mu tara su kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake so a tara su. Shi ne ke cewa ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'aninsa, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Yana magana ne dangane da waɗanda suke tafiya a wajen aikin haji. Allah yake cewa ba laifi a gare ku idan kun je wajen aikin haji, kun gabatar da aikin hajin ku, bayan kun gama ibadar ku, ku nemi fadala daga wajen Ubangijinku. Da haka wanda ya je wajen aikin haji, ya yi aikin haji ya ƙare, sai ga wani aiki wanda ya gani wanda zai iya ya samu wani abu, wannan ba laifi ba ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki ya bi wannan hanyar domin ya samu. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa'iza qudiyatis salatu, idan aka ƙare sallah, fantashiru fil ard, ku watsu a cikin ƙasa, wa bitagu min fadlillah, ku nema daga jikin falalar Allah. Kaga Allah maɗaukin sarki yana kira zuwa ga bayu cewa idan aka gama sallah aka gama ibada, to kowa sai ya je a cikin ƙasa ya je ya nemo abu daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki yake da shi na falala. Yake cewa wazkurullaha kasiran, haka ma a wajen wannan neman falalar ya kasance kuna ambaton Allah mai yawan gaske, la'allakum tuflihun, domin ya kasance za ku samu babban rabo. Kaga kenan ambaton Allah ba zai hana ka nemi kasuwanci ba, ka nemi halal ɗinka ba. Don haka kuma neman halal ba zai hana ka ambaci Allah ba. Don haka za a haɗa biyu, a yi wannan a yi wancan. Sai yake cewa al'akalu min amalil yadi tashabbuhun bil anbiya. Neman abinci daga aikin hannu Liman ya zo nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladashi. Kuran da ya wakana a cikin wannan karatun, Allah ya fidda shi a cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.